Gobe ɗai ni ka kuka. Ka ji kaɗan tugagaren maza ɗan Ali.
Hausawa na cewa ranar wanka ba boyan cibi, kuma a wani karin magana na Hausawa kan ce in ana dara fidda uwa ake. Ina ma sha'awar kallon dambe, musamman ma sha'awar kallon dambe a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Yayan Tifa. To albishirinku, ko kun san wannan ladi wanda ya daidai da 6 ga watan 8 shekara ta 2023 za a fafata muku dambe, damben da aka daɗe ba a irinsa ba, damben neman fansa wanda za a fafata shi tsakanin Dogon Sharif daga ɓangaren kudu da tsohon sarkin dambe Dogo Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai damben da za a fafata tsakanin Autan Ɗan Bunza Tsuntsu Mai Wayo daga ɓangaren Jamus da Autan na Aisha Ƙarfi Banza daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai wani dambe wanda za a ƙara fafata shi tsakanin Ramadan Garba Ramadan Yaro Mai Lokaci da Manu Shagon Garkuwan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa. Duk wannan dambe Ahmadu Ɗan Hutu Sardaunan matasan Maraba shi ne ya ɗauki nauyin wannan dambe. Don haka masu kallo, kar ku bari a ba ku labari, kar ku bari kallo ya bakku a wannan ladi wanda ya daidai da 6 ga watan 8 shekara ta 2023 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marabanyan Yayan Tifa. Kar ku bari a baku labari yan kallo, babu ƙarya babu za'ida, kar ku bi rumar yan wawa. Don haka masu kallo sai kun zo.
Assalamu alaikum Ali Muhammad. Sunana Idris Bambarewa, za mu gabatar da wato wasan dambe ne a cikin wannan, so kuma wasan za mu gabatar da shi ranar Lahadi ne a cikin watan 8 ɗin nan. To a wasan da za a yi shine wasan, sannan akwai dambe tsakanin Autan Ɗan Bunza da Autan na Aisha.
Haka ne, Gurmaɗa.
To wasan da za a gabatar kenan insha Allah. Sannan akwai wasanni da yawa, akwai wasan Bahago Audu Argungun da shi da Ilele. Sannan akwai wasan shi ma Garkuwar Cindo wanda muka sa, sannan Bahago 'Yan Sanda shi ma yana hanya. Saboda haka za mu yi wasanni masu kyau masha Allah.
Idris Ɓamɓarewa, waɗannan 'yan dambe da ka lissafa irin su wato Autan Aisha, irin su Autan Ɗan Bunza, irin su shi Dogon Sharif, duka ka yi magana da su baki da baki, za su zo su buga wannan wasa?
To ai kowa muna tare da shi, kuma kowa mun yi baki da baki da shi. Ai ka san babu wata ƙungiyar da za ta ce dan wasa zai mata wasa bai yi magana da ita ba, sai dai in kuma an samu akasi.
Wasu 'yan kallo suna ganin cewa da yawa masu gidajen dambe sai su shirya wasa kuma ya zama 'yan kallo sun zo ba a shirya musu wannan wasa ba. Wani tabbaci zaka ba wa masu kallo ganin cewa wasu suna zargin cewa ana shirya wasa kuma wani sa'in sai a zo a ga ba haka ba ne?
Eh to tabbacin da zan ba masoya kallon dambe, duk wani ƙungiyar dambe da zai hada wasa tsakani da Allah yana son a yi wannan wasa saboda shi ai jama'a yake nema. To amma wani lokaci 'yan wasan ne wayansu ba za su cika alkawari ba, sai ga kuma an da ana ganin laifin ƙungiya. To amma ya kamata su 'yan kallo su mana uzuri, saboda duk mutumin da ya kira 'yan kallo damuwar shi a yi wannan wasan saboda gobe a dawo.
Abu na ƙarshe Ɓamɓarewa, irin su Autan Ɗan Bunza wanda suke da kuma su irin shi Shagon Aisha, kuɗi aka sa musu ko kuma dai damben kasuwa za su yi?
Ka san Autan Ɗan Bunza ɗa ne a Maraba kuma yana da masoya sosai a Maraba. Kuɗi aka samu da shi da Autan na Aisha damben ₦100,000. To ai Ali Muhammad wannan ladin sai ya fi kowanne, tunda kaga shi dan daban tula ma yanzu ya taho yana Maraba kuma ya ce shi dambe ko da dawa a hada, tunda kaga kuma shi ma yaron mai dambe ne. Muna da 'yan dambe masu zafi, sannan muna da Gurmaɗa masu zafi, muna da Kudawa masu zafi, muna da Arewata masu zafi. Saboda haka mu bamu da matsala da kowa. Ka san shi rayuwa Ali Muhammad, ka kyautata wa ɗan wasa, in ka kyautata wa ɗan wasa magana ya ƙare, inda ya je sai ya dawo inda kake.
Haka ne.
Masha Allah.
Da ƙarshe wanne kira za ka yi ga 'yan kallon gidan dambenka?
A kira da zan yi ma 'yan kallon dambe na Najeriya gaba ɗaya, ai mu duk wani ɗan kallo ko na ina ne, da wanda ya zo da wanda bai samu zuwa ba, a kiran da muke musu, muna musu godiya, muna musu kuma fatan alheri, kuma duk wanda ya zo wannan gida Allah sa a tashi lafiya, Allah sa kuma a mai wasan da zai burge shi, kuma in muka yi wani abin da ba daidai ba su kira mu su ba mu shawara, saboda akwai wanda ke kira mu ke ba mu shawara na soyayya, akwai wanda ke ce mana abin da muke ba daidai ba, akwai wanda ke cewa daidai ne. Ka san shi rayuwa ɗan adam tara yake baka ce bai cika goma ba, kuma duk wani abin da muka yi na kuskure su ci gaba da gaya mana saboda mu gyara.